Amma wannan maganar da nake yi, ba ina nufin mun fi murna da yanda ake da bane. Yanda kayan abinci ya matukan tsada, talaka ya zama aka koma ba a cin abinci shekara ɗaya da rabi, shekara 2 da suka wuce. An shiga wani yanayi mai matukan wahala a ƙasar nan na abinci, wanda muna gab da shiga yunwa. Ba ina cewa wancan yanayin ya fi bane, domin manoman ma su ma azzaluman kansu. Su ma azzaluman kansu ne. Dan a wancan lokacin, shekara 2 da ya wuce, shekara 3, 2 da suka wuce, ya zama tun hatsi na gona ake siyewa a je a kai stores a kukkulle. Ana jira, ya koma mafi girman sana'a mai riba. Ka sai abinci ka ɓoye, sai ya tsada ka fito ka siyar. Tsadan ma kana da cap irin a kaza ba zan siyar ba sai ya kai kaza. Ya saya shi 20,000, yana jira sai ya kai 60 ko 70. To manoman ma wannan ɗabi'ar su ce ita ma. To abin dai duk da har yanzu zai koma kan gwamnati, inda tana da hanyoyin da za ta iya hana wannan ɗin. To ya kamata da a ce an hana. Wato duk abin da aka yi, gwamnati da ta gabata ta yi yadda za ta yi kan a ƙasa mu noma abin da muke ci. An rufe boda, an ba manoma taimako, amma manoman sai suka koma istiglal, sai suka koma cutar da al'umma su kuma. Ya karya tattalin arzikinsa, ya karya talakawa, ya karya project, ya ɓata komai, yana alfahari, yana jin daɗi. Sannan in muka sami bandits a ƙasa, muka sami 'yan ta'adda, muka sami kaza, mu ce ba mu san ya aka yi ba. Ko wannan mutumin yana zaune a cikin AC, yana zagin almajiran da ke bara a titi, alhali shi ya mai da su almajirai. Allah ya fi mana, Allah ya gyara mana. So ala kulli halin, matsalar tana nan daga ko'ina, daga ko'ina. In an zo da niyya a taimaki manoma, manoma da kansu za su, wato ba mu son kanmu ne, ba mu tausayin kanmu. Shi yasa duk abin da ya faru da mu daga laifuffukan mu. Amma dai kamar yadda muka ce, gaskiya halin da ake ciki yanzu ba wani abin yabo ba ne idan aka lura da yanda manoma su kuma suka sami kansu. Abincin ya ɗan yi sauƙi, duk da at the expense of manomi ne. Alhamdulillahi, an sami abinci ya yi sauƙi yanzu, talakawa da yawa suna iya samun abinci, amma fa akwai rina a kaba. Akwai rina a kaba, domin manomin da ya noma yanzu ya kashe naira 30,000 ko 40, buhu ta tashin masa a 30,000 ko 40, an tilasta shi ya je ya siyar da wannan abin da ya noma a 20,000. Ya faɗi rabi. Don haka duk wanda ya noma bara, bana kenan, to in Allah ya yarda baɗi sai dai ya noma da bashi. Ni na tabbatar ɗaya bisa uku ma ba za su yi noman ba, za su haƙura. Za su haƙura saboda an karya su. Ɗaya bisa uku, fiye da ɗaya bisa uku kuma ba za su noma abin da suka noma bana ba, za su rage. Idan bara ya noma buhu 100 ne, in Allah ya yarda bana sai dai ya duba yadda zai ya kukuta ya noma 40. Ko? To muna murna da sauƙin abinci, abin godiya ne, abin murna ne, abin da ya dace ne, amma muna ganin akwai wata hanya da gwamnati za ta bi abinci ya sauƙi, bata cutar da manomanta na ƙasa ba. Manomanta na ƙasa ba su, duk ƙasashen duniya ba haka ake. Duk ƙasashen duniya gwamnati ke saya a hannun talaka ɗayan biyu, ko dai ta masu subsidizing kayan noma, kuma ta yanda kowane manomi zai samu, ba irin yadda ake a ƙasarmu ba. A rubuta a takarda an bashi, ba a bashi ba. A zaɓi mutum ɗaya biyu a basu, a hana 80, a rubuta an ba 100. Ko a je a ɗauki hoto an raba, a karɓe, a karɓe bayan jami'ai sun tafi, a karɓe, a mai da shi kamfani. A hoto ne kawai aka raba, ba dai wannan yadda da ake yi na ƙarya na Najeriya ba. Ko a nemi mutumin da bai ma san hanyar gona ba, bai san komai a noma ba, a ɗauki rancen noma a bashi. Manoman gaskiya in ana son a taimake su, duk an san yadda za a taimake su. An sani. To ko dai a taimaki manomi, a karyar masa da farashin taki, kuma ba a bashi yashi a ce an bashi taki ba. A bashi takin mai kyau in an karyar da farashi. Dan akwai wanda ya zo, kila ma yana nan a nan, ya same ni. Wai wani abu suke yi, yana nan a nan, ina zato.
Wani abu suke yi da wani ɗan kasuwa. Gwamnati tana sayan taki don ba talakawa, amma da daddare sai a ɗauki motocin takin, tirelolin takin mai kyau, sai a je a kai store, sai a samo takin da aka cakuɗa da yashi mara kyau, sai a sa a buhuhunan gwamnati ɗin, sai a zo su za a raba wa talakawa. In wancan value ɗin shi ₦30 ne, sai a zo a raba wa talakawa da value ɗin shi ₦10 10, kuma an saye shi a kuɗin ainihi ɗin. Su je su kai gonansu ya lalace, bai da amfani. To wai su suna gwamnati ne, sun ba wani ɗan kasuwa, an yi hulɗar mai tsawo da shi. Sai daga baya ɗan kasuwa ya ce, ya rufe ido, ya ce shi Allah ba zai biya kuɗin ba. Sai aka zo waje na, wai menene shari'a? To shari'a, inda ina da iko duka in kama ku in kulle. To gwamnati ta subsidizing kayan noma da ainihin manoma na gaskiya. Da ainihin manoma na gaskiya, ba abin da yake faruwa yanzu ba. Wato ba yanzu a wannan gwamnatin, duk da gwamnatocin da suka gabata. Ba wai muna magana akan wannan gwamnatin, dan da kayi magana sai a ce ko ba ka son gwamnati ko kaza. Mu ba mu magana akan muayyan wani, muna magana kawai akan system ne gaba ɗaya. Ina fatan mun fahimta. Ko kuma in ya noma, gwamnati ta saya da daraja, ta rage farashi, ta siyar wa talakawa da arha. Duk duniya haka ake yi. Duk duniya, har ƙasashen jari hujja su Amerika da sauransu, abin da suke yi kenan. Balle mu ƙasashenmu da ba mu ce mu 'yan jari hujja ba ne a halin da suke ciki. Ai masu aiwatarwar su ne gwamnati. Shi barna yanda yake, kuma kafi ni sani. Kafi ni sani, kai ne ma'aikacin gwamnati, ni ba ma'aikacin gwamnati ba ne. Barna yanda yake, idan na can sama ya yadda ya ɗan kauce, komin ƙanƙantan kaucewa, to har masinja sai ya kauce. Duk inda abin ya sauka, sai an sami. To tun daga yanda ake projects ɗin, yanda ake ba fitar da kuɗin da ake ayyukan da su, da yanda ake ba da kwangilan, da yanda ake kaza, duk an shigar da san rai. Sannan sun gama wannan, sannan sai su ce kuma wai shi can na ƙasa shi ma kar ya ciri nashi. Ai an dinga cira kenan har a kai gan masinja. Sai kowa ya ɗauki nashi. Saboda haka maganan cewa wani masu gaskiya suna da gaskiya, ba za a ce kowa an taru an zama marasu gaskiya ba. Akwai masu gaskiya ɗaiɗaiku cikin al'umma, Allah ya saka musu da alkhairi ya yawaita su. Amma halin da ake ciki, san rai ya yi yawa. Yanzu wancan gwamnatin da aka yi Anchor Borrower, ai kowa ya sanya aka kare da shi. Kowa ya sanya aka kare. Ba masu bayarwan ba, ba talakawan ba, ba kowa ya mai da abin san rai. An mai da shi hanyar an kautar da shi daga ainihin manufansa, ba kuma shi kaɗai ba, da projects da yawa. Yanzu wannan gwamnatin ana magana an zo da tractors za a ba manoma da sauransu, amma ba hankali ba za su kare a gidajen waɗanda ba su da alaƙa, ba san ma menene gona ba, wanda kawai suke da alaƙa da wanda suke bayarwa. Saboda haka tahaddin yana da girma, Allah Ubangiji ya gyara mana. Amma dukan mu sai mun haɗu mun ji tausayin junanmu. Mun ji tausayin junanmu. Kai manomi ka ji tausayin mai saya a hannunka. Wannan mummunan al'adan da aka koma, ya zama kawai mutane sun koma business mafi girma, ka tanaji kuɗi da lokacin girbe kaya yayi ka je kai ta siya, kana taskewa, kana jira ya tsada ka siyar. Daga garuruwa ana zuwa, ba abin da ba a siya kafin a cire shi. Za a ga gona ta kai gona, amma duk an riga an sayar da shinkafanta.